Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata kun ji cewa mun tsaya daidai inda waziri ya ce shikenan an yadda Yarima Ukasha da tafi wannan yaƙi a cikin shigarsa ta jajayen tufafi, kuma ba tare da ɓata lokaci ba aka buga tambarin yaƙi. Dukkanin dakaru suka yi bankwana da iyalansu, wasu na ƙwalla, wasu kuma na yi wa dakarun murna akan za su tafi neman shahada. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Daga nan sai dukkanin dakarun suka hau dawakansu a lokacin da Shulaifa ta zo gaban Yarima Uzaifat domin su yi sallamar ƙarshe. Ta dube shi cikin yanayin damuwa ta ce, ya kai ɗana, kada ka manta da nasihata a gare ka bisa abubuwan nan uku da na ce ka kiyaye da su. Abu na farko shine gaskiya, sai riƙon amana da cika alƙawari. Uzaifa da ya murmushi ya ce, yake ummi na, ki kwantar da hankalinki, da izinin Allah zan kiyaye bisa waɗannan abubuwa uku. Ni dai buƙata ta a wajenki kawai ita ce ki taya ni da addu'a. Ko da jin haka sai idanun Shulaifa suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya tada hankalin Uzaifat kenan, ya dube ta cikin matsananciyar damuwa ya ce, ina dalilin zubar da hawayen nan naki ya ummi na? Shulaifa ta share hawayenta sannan ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa dole ne na yi kuka domin ina cikin tsaka mai wuya. Ka tuna halin da mahaifinka ke ciki, yana kwance cikin jiya, babu tabbacin zai tashi. Kai kuma gashi yanzu za ka tafi jihadi, ba lalle ba ne ka dawo. Kaga kenan zan iya zama bazawara kuma mara ɗa idan na rasa ku duk ku biyu. Sa'ad da Shulaifa ta zo na zancenta sai tausayinta ya kama Yarima Uzaifat, har shi ma ya kama hawaye. Kawai sai ya sauka da kan dokinsa suka rungume juna. Tsawon 'yan daƙiƙu suna haɗe, sannan ya janye jikinsa daga cikin nata suka fuskanci juna ya ce, ya ke ummi na, ina son ki kasance mai yin tawakkali bisa kaddara. Ki tuna cewa rai da mutuwa duk na Allah ne, kuma Allah baya barin wani dan wani. Idan sarki na da sauran shan ruwa a duniya, dole ne ya tashi daga wannan cuta. Ni kam takaici na ɗaya ne da ya hana mu gana da shi. Yanzu gashi zan tafi wannan yaƙi ba tare da ne masa bankwana ba. Wataƙila kuma shi kenan har abada ba za mu sake ganin fuskar juna ba. Yayin da Uzaifa ta zo na zancensa, sai ita ma Shulaifa ta kamu da tsananin tausayinsa, ta rungume shi tana kuka, shi ma yana kuka kamar ba zai daina ba. A can ɓangaren Yarima Ukasha da mahaifiyarsa Mazaira kuwa, lokacin da suka zo yin bankwana ko kaɗan babu alama wata damuwa a tare da fuskokinsu face farin ciki. Kalma ɗaya Muzaira ta dubi Ukasha ta ce da shi, nasara na gare mu ya ɗana. Ukasha da ya murmushe ce, tabbas magana ki dutse ce. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an sake buga tambarin tafiya. Nan take Uzaifa da saki mahaifiyarsa ya kama dokinsa ya haye. Dama Ukasha da dakarunsa ne akan gaba, don haka sai suka wuce zuwa ƙofar fita daga cikin birnin. Sannan Uzaifa da nasa dakarun suka take musu baya a lokacin da sauran jama'ar gari da 'yan majalisar sarki suka bi su da kallo har sai da suka fice daga cikin garin gaba ɗayansa. Aka daina hango su. Sannan waziri ya sallama kowa, fada ta watse, ya zama na cewa babu kowa a wajen face mutum biyar, ba wasu ba ne sai Muzaira da Shulaifa. Ko da suka dubi juna sai Muzaira ta murmushin mugunta a gare ta, sannan ta taho dab da ita ta tsaya suka kura juna idanu. Muzaira ta ce, to babba abokin gabata, ki sani cewa lokaci da zan ɗauki fansa a kanki da mijinmu. Na tabbatar miki da cewa nan da kwana 7 rak sarki zai mutu, domin ba zai tsira ba daga sharrin gubar da na bashi ci. Wannan yaƙi da 'ya'yanmu suka tafi, ina tabbatar miki da cewa ɗanki ba zai dawo ba a raye. Ɗana ne zai dawo cikin ƙoshin lafiya, kuma kafin ya dawo sarki ya mutu, Darul Yusuf ta zama tamu. Idan babu sarki babu Uzaifat, ta yaya za ki ji daɗin rayuwa tare da mu? Lalle a sannan ne za ki ga wulaƙanci da tuzarta irin wadda baki taɓa gani ba a rayuwarki. Ko magen gidan sarautarmu sai ta fi ki daraja. Lokacin da Muzaira ta zo na azancenta sai kawai ta ga Shulaifa ta dube ta ta yi murmushi, sannan ta ce, ke jahila wadda bata san fari da baki ba, shin kin manta cewa rai da mutuwa da a hannun Allah suke? Ina mai tabbatar miki da cewa gubar da kika ba sarki ya ci bata isa ta kashe shi ba, sai in kwanansa ya ƙare. Haka kuma duk irin gumun da za a yi a filin yaƙi bai zama dole ɗana halaka ba, zai iya tsira da rayuwarsa tunda Allah ne mai kashewa da rayawa, ba mutum mai najasa ba. Furucin ƙarshe da zan maki shine ki ji tsoron ƙarshen rayuwarki, domin duk wanda ya shuka sharri dole ya girbe shi.
Ko da gama faɗin hakan sai Shulaifa ta juya ta nufi cikin gidan sarautar. Ta bar Muzaira tsaye tana ƙyalƙyala dariya, domin ta tabbatar da cewa babu abin da zai hana hakan ta cimma ruwa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Darul Hushub bayan Yarima Uzaifat da Yarima Ukashat sun tafi yaƙi tare da dakarun musulunci rukuni biyu. Lokacin da rundunar dakarun musulunci rukuni biyu ta ɗau hanya, sai suka wanzu suna tafiya ba tare da sassauci ba har sai da rana ta faɗi. Babu abin da ke tsaye da su illa sallah, sai kuma cin abincin rana da suke sau ɗaya. Sa'ad da rana ta faɗi sai suka yada zango a cikin wani daji mai yawan sarƙaƙiya, ga duhuwa da dogayen bishiyoyi. Shi dai wannan daji yana da matuƙar kwarjini da ban tsoro, domin sai da kowa ya sha jinin jikinsa. Tabbas ba za a rasa mugayen abubuwa ba a cikin wannan daji. Fiye da shekaru 40 baya fatake ma ba sa yadda su da zango a bakin wannan daji. Amma yau gashi dakarun musulunci sun tsaya a wannan waje. Wataƙila ko don sun ga 'yan uwansu ne ko kuma don sun yarda da kansu ne, amma dai a zahiri dosowar magariba ce ta sa suka yada zango a wajen domin su gabatar da sallar magariba. Nan take Salahuddin da Abul Shajja'a suka baiwa dakarunsu umarni a sassabe ciyayi masu tsawo, sannan a kunna fitilun itace kuma a kafa tantuna. Nan da nan kuwa aka cika wannan umarni a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, bayan an tabbatar da cewa babu wani mugun abu a wajen. To bayan an nutsu sai hira ta ɓarke tsakanin Uzaifat da Abul Shajja'a. Har ɗayansa yake mamaki irin dokar da sarki ya kafa ta hana iyalinsa shiga wurinsa, alhalin yana kwance rai a hannun Allah. To ina son ka sani cewa sarki na da babbar hujja wadda ta sa ya kafa wannan doka. Babu mamaki idan ka karya dokar ka wargatsa masa wani shiri nasa. Sa'ad da Uzaifa da ji wannan batu sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, wannan shiri ne ga mutumin da ke kwance cikin jiya ajali. Ya kai Abul Shajja'a, ka sani cewa ba na sa ran sarki zai ƙara kwana 7 a duniya. Cikin mamaki Abul Shajja'a ya dube shi ya ce, ya kai ka san haka? Take hawaye ya zubo Uzaifa da ce, ya kai Abul Shajja'a, ka sani cewa mahaifiyata ta yi mafarki an ce da sarki guba. Tunda ta bani wannan labari sai ne istihara aka nuna min abin da ta gani. Abin cikin da ne wajen likitoci sun tabbatar min da cewa inda mutum ya ci guba a cikin abinci, abu ne mawuyaci ya wuce kwana 7 a duniya. Abul Shajja'a ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya dubi Uzaifa cikin matukan mamaki ya ce, wane ne ya ba sarki guba ya ci? Uzaifa ya ce, a gaskiya ba zan iya cewa komai ba, sai dai mu jira zuwa lokacin da asirinsa zai tono. Wai shi yanzu tafiyar kwana nawa za mu yi mai filin daga inda za a gwabza wannan yaƙi tsakaninmu da mutanen birnin Shambul? Abul Shajja'a ya ce, aƙalla sai mun yi tafiyar kwana 15 sannan za mu isa. Ya kai Yarima, ka sani cewa karo da mayaƙan birnin Shambul ba ƙaramin aiki ba ne, domin duk sa'a da muka gwabza yaƙi da su muna shan tsananin wuya. In ba domin ƙarfin addu'a ba za su iya samun nasara a kanmu. Tabbas wannan karan ina shakkar gamuwanmu da mutanen Shambul saboda matsala biyu. Matsala ta farko ita ce babu gwarzon mayaƙinmu wanda ya fi kowa jaruntaka a Darul Husub, wato sarki da kansa. Matsala ta biyu ita ce wannan karan adadin mayakanka da muka fito da su da rundunarka da ta Ukashar gaba ɗaya ba su fi raba rundunar da muka saba fitowa da su ba a duk sa'ad da za mu yaƙi da birnin Shambul. Uzaifa da ya dubi Abul Shajja'a ya ce, wai shin wace irin sadaukantaka sarki ke da ita ne? Ka san cewa ban taɓa ganin yaƙinsa ba. Abul Shajja'a ya jinjina kai ya ce, ai ne a rayuwata ban taɓa ganin sadauki mai zafin nama da jarumtaka ba kamar mahaifinku, face mai baƙaƙen kaya na birnin Shambul, wanda a koyaushe suke ragas. Cikin mamaki Uzaifa da ce, to wai shin shi wannan mai baƙaƙen kaya wane ne shi? Menene matsayinsa a birnin Shambul? Abul Shajja'a ya ce, yau shekara 8 kenan da fara fitowar mai baƙaƙen kaya filin yaƙi. Babu wanda ya taɓa ganin fuskarsa, kuma baya ɗaya daga cikin manyan mayaƙan ƙasar. Na tabbatar maka da cewa ko da kai da Uzaifa za ku taru akan mai baƙaƙen kaya, ba za ku iya halaka shi ba, saboda yana da matuƙar ƙarfin dantse na gaban kwatance. Uzaifa dai sun koyar da kansa ƙasa ya ce, ai ko zan halaka sai na tar wannan mai baƙaƙen kayan. Haka dai Uzaifa da Abul Shajja'a suka ci gaba da hira har lokacin sallar isha'i. Suka fito daga cikin tanti suka iske tuni su Kashat sun yi alwala. Ko Ko da aka zo za a tayar da sallah, sai Ukasha da ya sauri ya shige gaba da nufin ya limanci, alhali ko a gida Uzaifat ne ya ci gaba da limanci a lokacin da sarki ya samu rashin lafiya. Ko da Salahuddin ya ga Ukasha da ya wuce gaba zai limanci, sai matsa dab da shi ya ce, ya shugaba na, sarki fa ya naɗa Uzaifat a matsayin limaminmu na sallah cikin wannan tafiya. Ko da jin wannan batu sai Ukasha da daka Salahuddin harara ya ce, nan ba gida ba ne, don haka da ni da Uzaifat a nan kowa sarki ne. Ko da gama faɗin haka sai Ukasha da ya juye dubi mai tayar da ya kama ya ce da shi, bismillah. Nan take kuwa aka tada sallah. Ko kaɗan Uzaifat bai nuna wata damuwa ba. Bayan an idar da sallah sai Uzaifat ya je ga Ukasha da ce, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa yana da kyau mu zauna ni da kai mu tattauna akan yadda za mu ɓullo mai baƙaƙen kaya na birnin Shumbul, domin na samu labarin cewa ni da kai ma ba za mu iya da shi ba. Haka kuma yana da kyau mu tattauna akan yadda za mu ɓullo wa tsarin yaƙin, domin adadin abokan gaba ya ninka namu sau biyu ko ma fiye da haka. Yayin da Ukasha ya ji wannan batu sai irin wani murmushin mugunta da ya saba yi, sannan ya ce, ya kai ɗan uwana, shin ka manta ne cewa wannan yaƙi da muka fito gasa ne a tsakanin ni da kai? Ya za mu haɗa kai wajen neman nasara? Ai sai dai kowa tasa ta fushe shi. Ka sani cewa a halin yanzu duk sa'a da na dubi fuskarka sai na ga kamar baƙin kumurci nake kallo. Ni fa ban ɗauke ka a matsayin ɗan uwa ba, face maƙi wanda ke ƙoƙarin dakusan min da burin rayuwata. Ni yanzu abin da nake so da kai shine ka manta cewa akwai wata nasaba ta jini tsakanina da kai. Idan ma kana ganin za ka iya kawar da ni, to ka jarraba, domin rayuwata haɗari ce ga taka. Ko da Ukasha da ya zo na azancensa sai Uzaifa da ya ce, subhanallah, yanzu kai a matsayin da ka ɗauke ni kenan? To in dai saboda ka mallaki karagar mahaifinmu ne ka tsane ni har kake son ka kawar da ni, to daga yau na janye wannan gasa na ban maka. Na yadda ka zama sarkin Darul Husub. Ko da jin haka sai Ukasha da ya tsaki ya ce, ai bakin alƙalami ya bushe, tunda ka riga ka amsa cewa za ka yi wannan gasa a gaban sarki. Inda ba ka son mai gaba, da tun a sannan za ka janye ka ban mu. Daga yau ina mai shawartar ka da ka fita daga harkata, idan da hali ma ka daina min magana. Huzaifa dai ce, wai iyaz billahi, ai a matsayina na musulmi haramun ne na daina maka magana. Ya kake zance kamar wani jahili? Ukasha dai ce, ai ni akan wannan sarauta na makance, bayan haka kuma na kurumce, gaba ɗaya tunani na ya gushe, babu komai a gabana face nasara ta kowane hali. Ko da jin wannan batu sai Uzaifat ya gyaɗa kai ya ce, ai sai dai na ce Allah ya shirye ka. Ukasha da ya tsaki a karo na biyu ya tafi ya bar Uzaifa a tsaye yana bin sa da kallo kawai cikin mamaki, domin bai taɓa zaton zai ji kalaman da ya bi daga bakinsa. Lokacin da Uzaifa ya koma cikin tantinsa ya kwanta dan ya bacci, sai ya kasa saboda tunani da mamakin kalmomin da ɗan uwansa Ukasha da ya gaya masa a yau. Yana cikin wannan hali ne Abul Shajja'a ya shigo cikin tantin. Ko da ya ga Uzaifa da cikin wannan hali sai ya zauna kusa da shi ya yi gyaran murya. Hankalin Uzaifa da ya dawo jikinsa. Abul Shajja'a ya sake dubansa cikin mamaki ya ce da shi, ya shugabana, me kuka tattauna ne da ɗan uwanka Ukashat? Ga dukan alamu abin da ya hana ka bacci kenan. Ko da jin wannan batu sai Uzaifat ya kura Abul Shajja'a idanu na ɗan wani lokaci. Daga bisani ya kau da kai gefe ya ce, tsakanina da ɗan uwana sirri ne, ba zan iya taɓa gaya kowa ba. Ko da jin haka sai Abul Shajja'a ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. Kawai sai ya koma kan shimfiɗar sai ya kwanta. Uzaifa da juye dube shi ce, ya ka tsara harkar tsaro a nan? Abul Shaja'a ya ce, rabin dakarunmu ne za su yi bacci, rabi su yi gadi. Uzaifa da ce, da kyau, ka yi tsari mai kyau. Daga nan duk su biyun suka yi shiru ba su ƙara cewa komai ba. Har barci ya kwashe su ba sani ba. Asuba na yi daidai lokacin sallah sai Abul Shaja'a ya farka. Ko da ya buɗe idanuwansa ya ga Uzaifat bai farka ba, sai ya miƙe da hanzari ya fita wajen tantin. Ko da fitowarsa sai ga babu kowa a filin sansanin. Ma'ana babu dakarunsu, babu dakarun Ukashat, ko mutum ɗaya daga cikin masu aikin tsaro. Nan take hankalin Abul Shajja'a ya dugunzuma ya koma cikin tantin nasu da gudu a ɗimauce ya taso Uzaifat.
Ko da suka fito daga cikin tantin, sai suka shiga duba cikin tantuna. Bisa mamaki sai suka ga babu kowa a cikin tantunan, hatta tantin Yarima Ukashat kuwa. A ɗimoce suka duba sawu ko za su ga sawun 'yan uwansu ko wani wurin suka tafi, amma ko alamar sawunsu ba su gani ba. Abin da ya jefa su cikin tsananin mamaki kenan. Hankulansu suka tashi, suka tsaya suna tunanin mafita. Daga can sai Uzaifa da ya duba Abul Shajja ya ce, mu fara gabatar da sallar tukuna, in ya so sai mu bazama neman 'yan uwanmu. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa suka yi alwala, suka yi sallah, sannan suka roƙi Allah akan ya bayyana musu da 'yan uwansu. Nan take kuwa suka nufi inda aka ɗaure dawakan. Bisa mamaki sai suka iske dawakan rututa a ɗaure kamar yadda aka bar su jiya, ma'ana ko guda ɗaya ba a ɗauka ba. Cikin hanzari suka kama dawakansu suka zabure su zuwa cikin dajin, suna tafiya a hankali suna waige-waige ko za su ga alamar inda 'yan uwansu suke. Abu kamar wasa sai da suka shafe sa'a uku suna yawo a cikin dajin, ba su ga ɗuriya abokan tafiyarsu ba. Babban abin da ya fi tayar musu da hankali shine yayin da suka ƙara natsawa cikin dajin suna shiga cikin muguwar sarƙaƙiya don ratsawa, kwatsam sai suka ji sun faɗa cikin wani irin mugun taɓo. Kafin su yi wani yunƙuri, tuni taɓon ya riƙe dawakansu sun kasa gaba ko baya, sannan kuma dawakan na nutsewa ƙasa. Uzaifar da Abul Shajja'a suka ɗaga kai sama, suka yi nazarin wajen gaba ɗaya, suka ga ba za su iya yin tsalle ba daga kan dawakan nasu domin su bar haraban da taɓon yake, domin taɓon ya mamaye ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Ko da suka fuskanci hakan sai hankulansu suka tashi, domin sun tabbatar da cewa in ba wani iko na Allah ba, babu yadda za a yi su iya tsira da rayuwarsu. Babban tashin hankalin shine tuni taɓon ya shanye gangar jikin dawakan nasu ya zo musu iya wuya. Cikin karyar zuciya Abul Shajja'a ya duba Uzaifa da ce, ya shugabana, ba mu da abin yi face mu fara shahada, domin tabbas mutuwa za mu yi a cikin wannan taɓon, domin ban ga yadda za mu iya kuɓutar da kanmu ba. Ko da jin wannan batu sai Uzaifa ya daka Abul Shajja'a tsawa ya ce, a kul ka ƙara irin wannan furuci, domin dukkan mai rai ba ya cire tsammanin rahama Allah irin yanayin da ya tsinci kansa. Ko da gama wannan jawabi sai Uzaifa ya fara karanta wata addu'a bisa neman taimakon Ubangiji. Haka dai wannan taɓo ya ci gaba da shanye jikinsu har ya zama na cewa gangar jikinsu ta nutse a ciki, ya kawo musu iya haɓasu. Har a sannan Uzaifat bai cire tsammanin samun taimakon Allah ba, kuma bai fasa yin addu'a ba. Shi ko Abul Shajja abin da kalmar shahada babu abin da yake. Ba zato ba tsammani sai suka hango wani mutum daga can saman wani tsauni mai tsawon gaske ya taho zuwa ƙarshen tsaunin. Mutumin na sanye da baƙaƙen kaya, fuskar sama a rufe take ruf. Cikin hanzari mutumin ya sako da kan dokinsa ya ɗebo wasu dogayen igiyoyi guda biyu, ya yi musu zarge, sannan ya jeho su ƙasa daga saman tsaunin. A lokaci guda igiyoyin suka faɗa kan kawunan Uzaifar da Abul Shajja'a, suka yi musu ƙawanya a wuyansu. Kawai sai mutumin ya ja igiyoyin ya sarƙe wuyansu ya kama jan igiyoyin nan, sai gashi yana janyo su daga cikin taɓan. Amma saboda igiyoyin sun shaƙe wuyan nasu, nan da nan suka fita hayyacinsu. Kafin ya gama fito da su daga cikin taɓan, duk su biyun sun suma. Ko da mutumin ya ga ya samu nasarar janyo su zuwa gare shi a jikin tsaunin da yake kai, sai ya ɗauko battar ruwa ya buɗe ta, ya sako ruwa daga sama ya zuba a kansu. Faruwa hakan ke da waya sai Uzaifar da Abul Shajja'a suka farfaɗo, suna taron wahala a matuƙar galabaice. Ko da suka ɗaga kai sama suka yi arba da wannan mutum wanda ya ceci rayuwarsu, sai buɗe baki ya ce da su, ku cire igiyoyin daga wuyanku ku riƙe su, ni kuma zan taimaka muku na hawa da ku zuwa saman wannan tsauni inda nake. Yayin da Uzaifar da Abul Shajja'a suka ji muryar wannan mutum, sai suka cika da tsananin mamaki, suka ɗaga kai suna kallon sa a cikin rashin yadda. Ba komai ne janyo hakan ba face sun ji muryar tasu ce irin ta mata mai zaƙi tamkar sarewa. Uzaifa da duba Abul Shajja'a ya ce, anya ko wannan mutumin da ya cece mu ba shi ba ne mai baƙaƙen kaya na birnin Shumbul wanda aka ba mu labari? Wataƙila wata mugunta yake son ya shirya mana, shine yake so ya yaudare mu. Sa'ad da Abul Shajja'a ya ji wannan batu sai ce, anya ku haka ne? Ai inda shi ne ba zai cece mu ba. Mu bi umarninsa mu ga abin da zai faru, tunda dai ba mu da wani zaɓi. Babu yadda za mu iya fita daga nan face mun hau kan wannan tsauni.
Cikin gaggawa Uzaifa da Abul Shaja'a suka cire igiyoyin daga wuyansu, sannan suka kama igiyoyin suna hawa zuwa saman tsaunin. Babu abin da ya ba su mamaki face ganin irin tsabar ƙarfin wannan mutum mai baƙaƙen kaya, domin shi ne riƙe igiyoyin da hannayensa har suna lilo a kai ba tare da nauyinsa ya rinjaye shi ba. Shi dai wannan tsauni ya kai zira'i 140, amma mutumin nan mai baƙaƙen kaya bai gajiya ba har su Uzaifat suka gama hawa saman tsaunin suka riske shi. A sannan ne ya kaki guda ɗaya ya watsi da igiyoyin kawai, sai ƙwayar rawanin da ya rufe fuskarsa. Take Uzaifat da Abul Shaja'a suka ɗimoce bisa yin arba da fuskar. Ba komai suka gani ba face wata ɗaleliyar budurwa mai tsananin kyawu na gaban kwatance. Gashin kanta ya zubo har ƙasan kwankwasanta. A bayanta tana goye da wata jibgegiyar takobi. Budurwar ta dube su ta yi musu murmushi ta ce, "Lalle marhaban da Yarima Uzaifat ɗan sarki Uwaisul Ƙarni. Ka yi sani cewa akwai labari mai yawa a bakina, domin na san komai a kanku. Hatta abokan tafiyar ku da suka ɓace na san inda suke." Ko da jin wannan batu sai Uzaifa da Abul Shaja'a suka sake cika da tsananin mamaki. Uzaifa da ya dube ta ya ce, "Ya aka yi da kika san wannan al'amari, kuma wace ce ke? Sannan saboda me kika ceci rayuwarmu?" Ko da jin waɗannan tambayoyi sai budurwar ta sake musu wani tattausan murmushi ta ce, "Da za ku ji amsar tambayoyina, amma sai kun nutsu tukuna. Abin da nake so da ku shine ku kwantar da hankulanku, ku bani yadda. Na rantse da girman uwata ba zan cutar da ku ba, domin kuna da matuƙar amfani a gare ni. Ku biyo ni zuwa cikin gidana domin mu zauna mu tattauna a cikin nutsuwa." Ko da gama faɗa haka sai budurwar ta kama dokinta ta hau te gaba tana mai tafiya a hankali. Su ko sai suka bi ta da sauri don kada ta musu nisa ta ɓace. Sannan a hankali suka gangara ƙasan tsaunin, sannan suka iso bakin wani ƙaton mulmulallen dutse fari fat, irin wanda ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Ko da isowar wannan budurwa gaban farin dutsen sai ta sauka da kan dokinta, ta shafi dutsen da hannunta na hagu. Kawai sai suka ga wata ƙofa ta zinare ta bayyana kan dutsen, kuma ta buɗe kanta, suka hango ƙayataccen gida a cikin dutsen. Budurwar ta waiga ta dubi Uzaifat da Abul Shaja a cikin murmushi irin wanda ke ruɗe dukkanin ɗa namiji ta ce, "Ku biyo ni zuwa ciki." Nan take ta kunna kai cikin gidan. Shi ko wannan doki nata sai ya raba jikinsa da wannan farin dutse, take shige cikin dutsen ya ɓace ɓat, tamkar ma bai taɓa wanzuwa ba a wurin. Abul Shaja'a da Uzaifat suka dubi juna. Abul Shaja'a ya ce, "Ya shugabana, anya kuma shiga cikin gidan nan? Na fuskanci cewa wannan budurwa ma'abocin tsafi ce, bai kamata mai hulɗa da ita ba." Uzaifa da ya ajiye zuciya ya ce, "Ai akwai hulɗa ta larura, don haka ba laifi ba ne mu shiga cikin wannan gida, amma dole ne mu kiyaye gabarin duk abin da zai sa mu saba Allah." Ko da gama faɗa haka sai Uzaifa ya bi bayan wannan budurwa. Shi ma Abul Shaja'a sai ya bi bayansa yana tafiya cikin ɗari-ɗari. Gaba ɗaya ƙasan gidan an malale shi da lu'ulu'u ne, kuma komai na amfanin gidan da zinare aka yi shi. Babu abin da ya bai wasu Uzaifat mamaki face yadda gidan ke da girman gaske. Sannan an tsara shi wuri-wuri, kuma ko ina an zuba kayan alatu na gaban kwatance. A taƙaice dai wannan gida aljannar duniya ce a cikinsa. Nan dai suka yi ta wuce barori da kuyangi suna ta hidima, har suka isa wata ƙasaitacciyar fada mai ɗauke da shimfiɗu da kujeru na alfarma iri-iri. Da isassu wannan fada sai budurwar ta hau kan wata karagar mulki ta zauna. Sannan ta wasu Uzaifat nuni da wasu kujeru ta ce su zauna a kai. Ba tare da wata fargaba ba suka je suka zauna. Zaman su ke da wuya sai aka kawo musu abinci iri-iri da ababen sha kala-kala da kuma 'ya'yan itatuwa. Kyakkyawar budurwar ta dubi Uzaifat da Abul Shaja'a ta musu ta yi. Kawai sai Uzaifa ta ɗauki tuffa guda ɗaya ya so mace. Ganin haka ne shi ma Abul Shaja'a ya ɗauki tuffa guda ɗaya kama ci. Da suka gama cin tuffan ne sai Uzaifa ya ɗauki tambulan na kayan shaye-shaye yana shinshina su har sai da ya ji wanda ke da ƙanshin ruwan inibi. Sannan ya ɗanɗana kaɗan ya tabbatar da cewa babu giya a cikinsa ya sha. Shi ma Abul Shaja'a sai ya koyi da shi. Sai da suka sha ruwan inibin suka ƙoshi, sannan suka yi hamdala suka zuba wannan kyakkyawar budurwa idanu.
Budurwar ta bushe da dariya ta ce, "Hakika ko dai ma'abota addinin Musulunci kuna da tsantseni akan al'amuran duniya. To ku sani cewa na san duk irin dokokin cin abincinku, da haka ba zan taɓa ciyar da ku abin da addinin ku ya haramta ba. Ina mai sanar da ku cewa na zauna da ma'abota addinin ku tsawon shekaru 6. Babu abin da ban iya ba na dangane da yadda ake bauta Ubangijinku. Kai Uzaifat, ina so ka gane cewa ruwan da ya ciyo ka shi ya ciyo ni. Yadda kuka samu saɓani da ɗan uwanka, ni ma haka muka samu saɓani da ‘'yar uwata Sazirat. Bisa burinta na son ta gaji mahaifinmu, wato ta zamo sarauniyar birnin Shimbul, kamar yadda yanzu kai ma ka samu saɓani da ɗan uwanka Ukashat. Kafin wannan lokaci, daga ƙuruciyarmu zuwa girmanmu, da ni da Sazirat ba mu taɓa yin koda sa'ansa, amma sai gashi ta kai mu ga zagin juna, har ma da yin ƙazamin faɗa. Idan muka fara gwabzawa sai mu kwana 3 muna yaƙi, ba mu saurara ba har sai mun rushe wurare da dama a gidan sarautarmu, mu yi wa junanmu kuma mugayen raunuka. Babu wanda ya sai raba mu wannan faɗa face mahaifinmu, amma sai ya ƙi raba mu, sai dai ta kai mu ga sumar da juna. Bisa wannan halayya ce wata rana Sarki Sha'aran ya tara mu a gabansa ya ce, a cikin ku duk wadda take son ta gaje ni, dole ne ta yi abu uku. Abu na farko, dole ne ta bani kanta na kwana da ita. Abu na biyu, dole ne ta yanka jariri a gabana ta shanye jininsa. Abu na uku kuwa, dole ne ta haƙura da yin aure har abada. Ko da na ji wannan batu sai na ƙwalla ihu mai firgitarwa, na rushe da kuka. Sannan na dubi mahaifinmu na ce, tur da wannan baƙa al'ada taka. In dai sai na yi waɗannan abubuwa uku sannan zan gaje ka, na haƙura da mulkin ƙasar nan har abada. Ni kam da na aikata waɗannan abubuwa uku, gara ma na rasa rayuwata. Na dubi ‘yar uwata Sazirar na ce, ya ke ‘yar uwata, kada kwaɗayin mulki ya ruɗe ki, ki ɓata rayuwarki. Lallai ke ma ki haƙura da wannan buƙata. Yayin da Sazirar ta ji wannan shawara tawa sai ta bushe da dariya. Daga can kuma sai ta murtuke fuska ta ce, ni kam na samu hanyar da zan cika burina a cikin ruwan sanyi. Don haka dole ne na aikata waɗannan abubuwa guda uku. Ko da jin wannan batu sai hankali na ya dugunzuma ainin, na sake fashewa da kuka, na shiga roƙon Sazirat. Ina mai cewa da ita kada ta yadda ta aikata wannan mummunan aiki. Ko da na ga ta nufi inda mahaifina ke tsaye, sai na ruga da gudu da nufin na riƙe ta, na hana ta zuwa gare shi. Kawai sai mahaifin namu ya nuna da hannunsa na hagu. Take wata irin murtukekkiyar sarƙar tsafi ta nannaɗe jikina gaba ɗaya, ta yi min mugun ɗauri, ya zama na cewa na kasa koda motsa hannayena. Nan fa na shiga amfani da ƙarfin sihirina dan na ƙwace kaina, amma sai tsafi na ya ƙi yin tasiri. Mahaifinmu ya sake duba na, ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ya ke ‘yata, ki haƙura kawai, domin baki isa ki iya hana mu aikata wannan aiki ba. Yin wannan aiki ne kaɗai zai sa ki samu cikakken ƙarfin sihirin tsafi daidai da nawa. Nan take Sarki Sha'aran ya farwa ‘yar uwata Sazirat, ya santa ya mace a gaban idanuna, a lokacin da nake ta faman rusa ihu da kuka saboda tsananin takaici. Bayan sun gama aikata lalatarsu, sai sarki ya sa aka je aka nemo jariri sabon haihuwa aka kawo. Nan take Sazirat ta yanka jaririn da wuƙa akan maƙogwaransa, sannan ta kafa bakinta ta sha jinin jaririn. Ko da na gama ganin wannan mugun aiki na rashin imani da ɓatanci, sai nan take na ji na tsani mahaifina da ‘yar uwata Sazirat kamar yadda na tsani mutuwata. A sannan ne sarki ya sake nuna ni da hannunsa na hagu. Wannan sarƙa da ta ɗaure ni ta ɓace ɓat. Kawai sai na dubi sarki da Sazirat a lokacin da hawa yake zuba a idanuna na ce, haƙiƙa daga yau ba ni ba ku, wannan gida ya haramta gare ni. Zamana da ku ya ƙare har abada. Tsakanina da ku sai yaƙi. Ƙiyayyata a gare ku ba za ta gushe ba, face na ga na zare muku ruhin numfashi saboda mugun aikin da kuka aikata. Ya kai abba na, haƙiƙa ka cika ƙazami wanda ya amai ya lashe abinsa. Wannan abu da ka aikata ya shafe matsayinka na uba a gare ni, kuma ka cusa min baƙin ciki wanda har abada ba zai kankare ba a cikin zuciyata face ajali ya riske ni. Ina nadama da na zamo tsatsanka. Gara ma a ce na kasance ba 'yar kowa ba sai 'yar talakan da babu kamar sa talauci a faɗin duniyar nan.
Da wannan furuci nake muku ban kwana na ƙarshe. Don ranar da kuka ga na da gidan nan, to ku tabbatar cewa wannan rana ita ce ranar mutuwarku. Ko da gama wannan jawabi sai na juya na fice daga cikin fadar. Sarki Sha'aran da 'yar uwata Sazirat kuwa suka yi ta ƙyalƙyala dariya kamar ba za su taɓa daina ba har abada. Lokacin da Lafira ta zo daidai na labarinta, sai ga hawaye na sarto akan kumatunta. Al'amarin da ya sa Uzaifat da Abul Shaja'a suka kama da matuƙar tausayinta kenan. Uzaifat ya dube ta a natse ce, hakika kina da babbar hujja wadda ta sa kika rabu da mahaifinki da kuma 'yar uwarki. Ya ke wannan kyakkyawar budurwa, yanzu ina batun abokan tafiyanmu da kika ce kin san inda suke, amma har yanzu baki sanar da mu ba. Haka kuma baki faɗa mana dalilin da yasa kika ceci rayuwarmu ba kamar yadda na buƙata a baya. Lafira ta yi gyaran murya ta ce, a jiya da daddare lokacin da kuka yada zango a cikin dajin nan mai cike da sarƙaƙiya, har kuka kafa tantuna kuka kwanta a ciki, dukkaninku kun yi barci face waɗanda ke tsaitsaye a wajen tantin suna gadi. Sa'ad da dare ya raba ne sarki Sha'aran ya turo waɗansu zakakuran aljanu daidai adadinku suka zo suka kwashe mutanenku gaba ɗaya, sai ku biyun nan kawai. Abin da ya hana kuma a ɗauke ku shi ne kafin ku yi bacci, kai Uzaifat ka tofa addu'a a cikin tantin naku a gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasa. Ƙarfin wannan addu'a da kai ita ta sa da aljanin da ya doshi tantin ku sai ya ji kamar zai babbake. Bisa dole duka suka haƙura suka tafi suka bukku a cikin tantin. Bayan aljanin sun kwashe jama'ar taku sun yi sama da su, ba su zame ko ina ba sai fadan mahaifinmu sarki Sha'aran ta birnin Shimbol. Tsananin ganin munin waɗannan aljanu ne ya sa jama'a ku suka ɗimoce har suka kasa yin addu'ar da za su kuɓuta daga hannunsu. Suna ji suna gani aka kai su har cikin fadar, aka kuma ɗaɗɗaure su da sarƙoƙin tsafi, kuma aka kukkulle bakunansu yadda ba za su iya motsa harasansu ba balle su yi addu'a. Da yawa daga cikinsu ma sun haukace, wasu sun suma saboda yin arba da waɗannan aljanu. Mutum ɗaya ne daga cikin jama'ar taku ba a ɗaure shi ba da wannan sarƙa ta tsafi. Wannan mutum ko ba kowa ba ne face mai jajayen tufafi, wato ɗan uwanka Ukashat. Lokacin da Ukashat ya ga shi kaɗai ne ba a ɗaure shi ba, sai ya cika da mamaki, kuma ya zama ɗan ƙauye ya kama kalle-kalle a cikin fadan mahaifinmu saboda ganin irin aljannar duniyar da aka shirya a cikinta. Ba zato ba tsammani sai Ukashat ya ga sarki Sha'aran tare da Sazirat sun bayyana a gabansa suna ƙyalƙyala masa dariya. Cikin tsoro ya ƙura musu idanu ya kasa yunƙurin komai. Sarki Sha'aran ya dube shi ya ce, ya kai Ukashat ɗan sarki Uwaisul Ƙarni wanda ke da burin zamowa sarkin birnin Darul Yusuf, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa mu ba za mu cutar da kai ba. Shi yasa ma muka tura a ɗauko ku tun gabanin ku iso filin daga inda za mu fafata yaƙi da ku. Ina tabbatar maka da cewa ko da an fafata wannan yaƙi, ɗayan ku ba zai tsira da rayuwarsa ba, domin mun fi ƙarfinku nesa ba kusa ba. Sarkinku ne kaɗai ke zame mana matsala. Yanzu gashi mahaifiyarka ta mana maganin sarkinku, ta ciyar da shi guba wacce za ta zama sanadiyar ajalinsa. Babban sirrin da baka sani ba shine asalin mahaifiyarka 'yar mace. Tun tana jaririya muka sha da ita komai na al'adarmu, amma sai muka kai ta cikin birninku ta taso a hannun wani aminin sarkinku a matsayin 'yarsa. Abin da bai sani ba shine a ranar da matarsa ta haifi 'ya mace, sai muka yi masa musaya da tamu, ya ci gaba da renonta a matsayin 'yar cikinsa. Tasa 'yar kuwa sai muka kawo ta nan muka ci gaba da renonta ta girma a matsayin kafara 'yar uwanmu. Wannan amini na mahaifinku ba wani ba ne face likita Abu Sharhas, wato kakanka. Sa'ad da sarki Sha'aran ya zo na jawabinsa, sai Okasha da ya cika da tsananin mamaki. Ko daga nan haka sai sarki Sha'aran ya sake tuntsirewa da dariya ya ce, ai na san za ka yi matuƙan mamaki bisa jin wannan labari, amma duk abin da nake so ka fahimta shine abokin gaba yana iya ɓata shekara da shekaru wajen ɗana tarkon da zai kama abokin gabansa a hannu don ya samu damar ganin bayansa. Tun sa'ad da Muzaira take ƙanƙanuwa muke tura aljanu a sirrance suna koyar da ita addininmu na tsafi, kuma suka dakusar da zuciyarta ga barin ƙaunar musulunci. Haka kuma suka rinka koyar da ita yadda za ta samu karɓuwa a wajen sarki.
Har ya kamu da ƙaunarta. Idan ka lura, mahaifiyarka bata taɓa yin sallah ba ita kaɗai a cikin ɗakinta, kuma tana yawan keɓe kanta a cikin turakarta ta kulle ƙofa da tagogi. To ba komai take yi ba face harkokin tsafi. A taƙaice dai yanzu ina son ka gane cewa kai jininmu ne, tunda mahaifiyarka daga tsatsanmu ta fito. Ina son ka ba mu haɗin kai yadda za mu samu damar zuwa mu ci birninku da yaƙi, mu ɗora ka akan karagar mulki ta mahaifinka a cikin ruwan sanyi ba tare da an yi wani yaƙi ba. Bincike na ya nuna mana cewa akwai wani sirri da aka binne a jikin katangar birninku gabas da yamma, kudu da arewa. Lallai ba za mu iya cin birninku da yaƙi ba face an haƙe ƙasa an ciro wannan sirrika. Duk duniya babu wanda zai iya cire waɗannan sirrika daga cikin ƙasar face Sarki Uwaisul Ƙarni ko kuma jininsa, wato 'ya'yansa kenan. Kaga kenan kai da ɗan uwanka Uzaifat ku ne kaɗai za ku iya ciro waɗannan sirrika. Daga yau za mu fara gagarumin shirin yaƙi don zuwa birnin ku bisa jagorancinka. Lalle ba za mu afka jama'a ku ba har sai mun ga ka ciro waɗannan sirrika guda huɗu. Ka sani cewa a baya mun sha tura aljanu domin su haƙo waɗannan sirrika, amma duk waɗanda suka je ba sa dawowa, domin a can suke ƙonewa su ruɓurɓushe, ko tokarsu ma ba ta tsira saboda ƙarfin wannan sirri da aka binne a jikin katangun birnin. Idan ka amince za ka yi mana wannan taimako, komai na cikin faɗin nan a yanzu kana da ikon amfanarsa. Ga mata nan kyawawa, sai wadda kake so za ka kwanta da ita, ko da ku ‘'yata ce Sazirat. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko ta lafiya. In Allah ya da a shiri na gaba za mu ƙaraso muku wannan littafi, inda hali ma mu shiga na biyu. Bisalam.